5 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani rahoto ya bayyana yadda matatar Dangote ta ɗaga likafar Najeriya wajen ninka man fetur da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙetare. Uganda ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta amince da tura dakarunta cikin sabuwar rundunar tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Yau wasu musulmai a sassan duniya ke bikin ranar Maulidi domin tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. To ga cikakkun labaran duniya. Wani rahoto da hukumar kula da bayanan makamashi ta Amurka ta fitar ya nuna cewa tataccen mai da Najeriya ke fitarwa zuwa ƙasashen waje ya ninka har sau bakwai daga ganga 79,000 cikin shekarar 2023 zuwa ganga 561,000 a tsakiyar shekarar nan ta 2026. Sakamakon fara aiki da faɗaɗa matatar mai ta Dangote zuwa ƙarfin tace ganga 700,000 a kowace rana. Lamari da ya rage shigo da mai daga ƙasashen waje da kashi 67 tare da mayar da ƙasar babbar mai samar da makamashi a Turai da yammacin Afirka. Ko wannan gagarumin ci gaba zai sauko zuwa ga aljihun talaka ta hanyar rage farashin fetur da diesel a gidajen mai na cikin gida? Tambaya kenan da muka yi wa masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere da ke Gomben Najeriya.
Lalle ana iya samun talaka ya samu saukin wannan yanayi matuƙar gwamnati da wannan hukumomin matatar man fetur ta Dangote, yadda aka bar Dangote ke fitar da man nan ƙasashen waje, to a samar da wata haɗaka ko alaƙa tsakanin hukumar NNPC, wanda ita ce ke da hurumin samar da mai ta ɓangaren gwamnati, da kuma matatar ta Dangote, wanda su za su ringa ba da man ko a yanayin farashi mai sauƙi wa Najeriya saboda a tace mata a Najeriya. Duk waɗannan kuɗaɗen sai gwamnati ta samar da shi sauƙi da kuɗaɗen birijin, ya zamanto an sauwaƙe wa Dangote wannan farashin saboda a same shi cikin gida mai sauƙi. Saboda haka lalle lalle wannan samar da mai a cikin Najeriya ya zamanto abin da gwamnatin ta sa a gabanta kenan. To amma ni shugaba Tinubu, abin da zai wa mutanen Najeriya albishir da shi na lokacin zaɓe makansa, ya samar da farashin man fetur mai daidaito mai sauƙi wa mutanen Najeriya ta wannan haɗaka tsakanin gwamnati da hukumar matatan man fetur ta Dangote domin talakan Najeriya ya samu sauƙi.
Dr. Isa Abdullahi a tarayyar Najeriya. To rahoton shekara-shekara na harkokin kuɗi na Najeriya na 2026 ya bayyana cewa ƙungiyoyin ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi suna ƙara amfani da hanyoyin tara kuɗi ta hanyar neman gudunmuwa daga jama'a ta barauniyar hanya wajen samun kuɗin gudanar da ayyukokinsu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton da sashen leƙen asirin harkokin kuɗi na Najeriya ya fitar ya ce masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci suna kuma buɗe asusun banki da sunayen mata ko ƙananan yara tare da amfani da lambobin waya don neman taimakon jama'a da sunan rashin lafiya ko neman tallafin karatu da dai sauransu. A cewar rahoton, waɗannan hanyoyin tara kuɗi sun haɗar da masu taimakawa daga ƙasashen waje waɗanda ke amfani da kafafen sada zumunta wajen neman gudunmawa da sunan tallafawa ayyukan jin ƙai ko ilimi, kafin daga bisani a rarraba kuɗin ta matakai daban-daban zuwa ga 'yan ta'adda a Najeriya. Rahoton ya kuma ci gaba da cewa ana ƙarfafa ɗaruruwan masu goyon bayan ƙungiyoyin su bayar da gudunmawa daga $50 zuwa $500 a shafukan PayPal ko asusun banki da aka saba da shi. Da yake bayyana yadda tsarin ke aiki, rahoton ya ce masu taimakawa daga ƙasashen waje suna shelar neman taimako a kafafen sada zumunta, sannan suna amfani da manhajojin aika saƙonni masu ɓoye bayanai wajen yaɗa hanyoyin biyan kuɗi da lambobin asusun banki.
To akalla mutane 30 ne aka kashe a lokacin hare-hare da 'yan bindiga suka kai kan masallatai huɗu a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja yayin sallar Juma'a da ta gabata. Hare-haren sun faru a garuruwan Dekara, Wafenya, Sabon Gida da Gidan Zana. Shugaban ƙaramar hukumar Muhammad Nasir Abdullahi ya tabbatar da gano gawarwakin, inda ya ce an yi garkuwa da sama da mutane 60 yayin da sojoji suka fantsama a dazukan yankin. Hukumar ICPC ta wanke shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila daga zargin hannu a badakalar wata hukumar bogi da aka bankaɗo kwanan baya. ICPC ta ce bincikenta ya nuna cewa Adeniyi Ademeji da ke ikirarin cewa shine shugaban hukumar, babu wanda ya taɓa naɗa shi a hukumance, kuma takardar naɗin da ya gabatar bogi ce.
Masu sayan zinari daga hukumar Gold Board ta Ghana sun shafe makonni 3 kenan yanzu ba tare da kuɗaɗen gudanar da kasuwancin zinarin ba, saboda janyewar da babban bankin ƙasar ya yi da ba da tallafin kai tsaye kamar yadda aka saba a baya. Lamari da aka ce yana da nasaba ne da shawar da asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya bayar kan dakatar da tallafin, la'akari da asarar da bankin ke tafkawa. To kowane yanayi masu gudanar da kasuwancin zinari ke ciki a hali yanzu? Ga abin da Sheikh Muhammad Rilwanu, wani mai sharhi a Ghana, ke cewa.
Abin da ke faruwa a kan bankin Ghana, wanda bankin lamuni na duniya ta yi mata kashedin cewa ta bar sake arziki wurin saya zinariya yadda suka saba yi, saboda zai tara mata dimbin hasara. Da ta janye hannu kamar mako 3 ke ga, su halartassun masu aikin zinariya a Ghana yanzu su hasaran ta koma a kansu, ko kuwa dole sai sun rage ya je kasa sosai kamar yadda yan Gold Board suke so. Shine yanzu halattarsun masu sai da zinariya da hakowa su ne yanzu hasaran ke komawa a kansu, saboda shi suna cikin masuwa ƙwarai. Korafayyansu na nuna cewa akwai damuwa gare su ƙwarai da yake yanzu ba iya ana si zinariyan nan yanda da ake si.
Alhaji Rilwanu Kuɗi Ba Wasa Ba, shugaban gidan rediyo Alfa a Kumasin Ghana. Yayin da manoma suka fara hango alherin damunar bana saboda yadda albarkatun gona suka ta samma nuna a sassa da dama a jamhuriyar Nijar, yankuna da suka samu damunar da wuri sun fara kokawa da yadda wasu tsuntsaye ke mamaye musu gonaki na kayan abinci dangin hatsi. Bayanai sun ce matsalar ta fi kamari a yankunan Gura da Koleram da ke Damagaram, lamari da ya firgita manoma waɗanda a yanzu suka dukufa da addu'o'i. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarin bayani.
Tsuntsayen na shawagi ne tsakanin inda suka samar da shekarsu zuwa cikin gonakin hatsin da aka fara sa ran girbewa. Sabiu Ibrahim na zangunan Efadalan ya bayyana mana halin da ake ciki.
Tun daga gefen falki murya su ne gaskiya sosai ta yi ta'adi, saboda duk hatsin da ya kamata a ce a yanzu tumu ne ko ya riga ya sha ma, wanda yanzu tunanin da ake an fara yankan shi duk shine ta shanye.
Manoma da dama da suka ga irin barnar da tsuntsayen suka yi a makwabta sun firgita da lamarin, kamar yadda Sani Dogo na zangon Hammado ya shaida mana ta waya.
Gaskiya tsuntsayen nan suna ba mu tsoro, don tsuntsayen nan suna da yawa. Da safe suke tashi su yi arewacin mu, akwai wani kiri, su je can su dara su yi ɓanna, kuma hallo da yamma su sake koma su taimaka su. Abin ya tsorata mu sosai wallahi.
Kowane mataki ake ɗauka ganin yadda tsuntsayen ke da wuyar kisa? Laminu Ibrahim jami'in gidan gona ne a Kwalaram.
Wani guri ne suke zuwa su kwana, an suka kwana cikin katala ne an kwatanta mu. Saboda su kun san tsuntsaye ba zawa ba ake cikin gona a ce bari a sa musu magani. In dai suka shigo cikin gona sai dai mutane su san da za su yi shirka tsorata su.
To sarakunan gargajiya ma dai ba a bar su a baya ba wajen bayar da tasu gudunmawa, kamar yadda mai martaba sarkin Guna ya mana ƙarin bayani.
A halka da roƙon Allah, sai Allah yake da maganin. Mun ji tsoro ƙwarai da gaske wallahi, Allah da ya kara kariya. Muna kira Allah ga al'ummar a yi ta roƙon Allah.
Wannan hali da aka shiga dai ya sanya ma'aikatar gidan gona a jamhuriyar ta Nijar shiga shirin kota kwana.
An gaida Nura Ado Suleiman. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya kallon bidiyon wannan shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook. Uganda ta ware kusan jama'ai 200,000 don tura su cikin rundunar da ake shirin kafawa na kiyaye zaman lafiya a Gaza, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana, wanda ya sa ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta ɗauki wannan mataki. Ga Michael Kuduson da ƙarin bayani.
Wani jami'in sojin Uganda wanda ke da masaniya akan lamarin da kuma shirye-shiryen da ake gudanarwa ya ce an riga an fara tantance dakarun da za a iya aikewa da su. Tun da farko Uganda da Burundi sun gudanar da wata tattaunawa a Isra'ila kan bayar da jami'an soji domin shiga wata rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ake shirin turawa Gaza, yayin da ƙoƙarin kafa rundunar da za ta ƙunshi kusan sojoji 20,000 ke ƙara samun ƙarfi.
Uganda ta amince ta tura jami'an tsaro kusan 1,200 a yayin da Burundi ke ci gaba da nazari ko za ta shiga cikin shirin. A cewar jami'an da ke da masaniya kan tattaunawar, jami'an soji daga Uganda da Burundi sun ziyarci Isra'ila a makon da ya gabata domin tattauna yiwuwar bayar da gudunmuwar sojoji ga rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ake shirin kafawa ƙarƙashin kwamitin zaman lafiya ta shugaban Amurka Donald Trump. Babu wanda ya san takamaiman yawan dakarun da Burundi za ta bayar da kuma abin da ƙasashen da za su shiga wannan tsarin za su samu.
To Amurka ta buƙaci faɗaɗa dokar hana kai makamai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙabawa wasu ɓangaren Sudan domin ta shafi dukkan ƙasar. Washington na son matakin ya hana ƙasashe da ƙungiyoyi tallafawa ɓangarori da ke yaƙi, ciki har da samar musu da jiragen yaƙi marasa matuƙi da sauran makamai. Amurka ta ce tallafin soji da kuɗi daga ƙasashe da ke taimakawa wajen tsawaita yaƙin Sudan tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawan RSF wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyi barin gidajensu. Asibitin Ben Guerdane da ke kudancin Tunusia ya tabbatar da karɓar akalla gawarwakin bakin haure 19 bayan nutsewar wani jirgin ruwa a ƙarshen mako. An ce jirgin na ɗauke ne da mutane da dama, ciki har da wasu 'yan uwa daga iyalai guda, yayin da ake ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. To kamar yadda tun farko aka ji a kanan labaran, a yau musulmi a wasu sassan duniya ke gudanar da wato bukukuwan maulidi, ranar tunawa da haihuwar Annabi Muhammadu wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. A Najeriya ma musulmi sun bi sahun takwarorinsu na sauran sassan duniya wurin gudanar da taruka daban-daban domin tunawa da rayuwa, koyarwa da kuma kyawawan ɗabi'u na manzon Allah. Sheikh Ahmad Gusau, shugaban shiyar wato shirya bikin Abuja, ya yi mana tsokaci.
Na farko dai mu tunatar da kanmu alkhairin da Allah ya yi muna na saman muna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da alkhairin da ya zo muna da shi. Sannan na biyu, jawo hankalin 'yan uwa da ƙungiyoyi da makarantu da dukkan sauran jama'a, ya zama an jawo hankalinsu an haɗa kai. Sannan kuma muna amfani da wannan dama mu yi addu'o'i ga ƙasanmu.
Sheikh Ahmed Gusau, nan gaba kaɗan an bi mu cikin shirin za a je cikakken rahoto a kai. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji, wato ta ƙungiyar agaji ta ICRC, sun yi gargaɗi game da yadda duniya ke amfani da makamai masu sarrafa kansu wajen kashe ɗimbin fararen hula, inda suka yi kira da a ɗauki matakan gaggawa game da wannan matsala. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo da ƙarin bayani.
Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da shugabar ƙungiyar agaji ta ICRC Mirjana Spoljaric ne suka gabatar da wannan gargaɗi cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar. Shugabannin biyu sun ce wuce makaɗi da rawa ne yadda ƙasashe ke shirin fara amfani da makaman da na'ura ke sarrafa su wajen kashe tarin mutane. Shugabannin sun buƙaci tattaunawa domin takaita amfani da irin waɗannan makamai da suka ce nan gaba kaɗan za a fara aiki da su a rikice-rikicen da ke afkuwa a sassan duniya. Hukumomin sun ce dole ne a fara tattaunawa nan take game da irin dokokin da za a gindaya wajen amfani da waɗannan makamai masu haɗarin gaske don fito da haramcin su da kuma ƙa'idojin amfani da su ƙarara. A mako mai zuwa ne birnin Geneva zai karɓi bakoncin ƙasashen duniya domin tattaunawa game da makaman masu sarrafa kansu da tuni aka yi amfani da su a rikicin Ukraine da Sudan da Gaza da Iran da sauran ƙasashen Gulf.
To Iran ta yi gargaɗin mayar da martani kan ƙasashe da suka amince da aiwatar da sabbin takunkumin karya tattalin arziki da Amurka ta ƙaƙaba mata. Sabbin matakan Amurka na nufin ƙara dakushewa Iran hanyoyin samun kuɗi da kuma harkokin kasuwancinta, yayin da Tehran ɗin ke zargin Washington da amfani da takunkumin wajen durƙusar da tattalin arzikinta, inda ta ce a shirye take ta fuskanci takunkumin na tsawon shekaru, amma fa za ta ci gaba da haifar da tsaiko a fannin zirga-zirgar man fetur a mashigin ruwa na Hormuz. To Burtaniya da Faransa sun sake jaddada goyon bayansu ga Ukraine yayin da ƙasar ke bikin cika shekaru 35 da samun 'yancin kai daga tarayyar Soviet. Ƙasashen biyu sun yi alkawarin ci gaba da taimakawa Ukraine domin kare kanta daga hare-haren Rasha a daidai lokacin da Kiev ke neman ƙarin kayan kariya daga hare-haren sama da kuma tallafin kuɗi na soji daga ƙawayenta na Turai. Ƙasar Canada ta sanar da sanya haraji daga kashi 15 zuwa 50 ga wasu kayayyakin Amurka da ke shiga ƙasar a matsayin martani kan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka a wani mataki da ke ƙara zafafa yaƙin kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu aminan juna.
Sabon harajin Canada ga Amurka zai fara aiki ne daga ranar 8 ga wata Satumba, bayan da Prime Minister Mark Carney ya sanar da ware dala biliyan 5 da miliyan 400 domin taimakawa kamfanoni da 'yan kasuwa da harajin Amurkan zai shafa. Wata guguwa mai ƙarfin gaske da aka yi wa laƙabi da Toronto ta ratsa garin Thomas da ke kudancin Faransa ranar Litinin, inda ta lalata kusan gidaje 300 tare da jikkata akalla mutane 39.